Saki kowa ka kama buwayi, dan shi ne bai da iyaka. Oh, in zalunci aka ma kai haƙuri, duk wanda ya cutar da kai za ya gani. Komai tsananin wuya, tuna Allah rahimi, shi ke ramar da babu iyaka. Allah shari mutum, makirci mutum, ha'inci mutum, yaudara ma. Kama Allah zaka cimma iyaka. Iyaka, iyaka. Soyayya tana da mafari, biyinta bai tafka kure ba. Ka saki kowa, Allah shi ne bai da iyaka.
In zalunci aka ma kai haƙuri, duk wanda ya cutar da kai za ya gani. Komai tsananin wuya, tuna Allah rahimi, shi ke rahamar da babu iyaka. Allah. Shari mutum, makirci mutum, ha'inci mutum, yaudara ma. Kama Allah za ka cimma iyaka. Iyaka.
Habiba, me kike yi baki tafi makaranta ba har yanzu?
Assignments nake yi, yanzu zan ƙarasa sai in je in shirya in tafi.
Okay. To ni na so dama in gaya miki tun jiya mun yi waya da babanki. Ya ce in gaya miki akan maganar Habib. Na masa bayani, ya ce in gaya miki akan cewa ki gaya wa Habib ba yanzu ba. Sai kin gama makaranta, don karatu za ki yi. Ya dakata tukunna.
Amma Umma, shi ma ya Habibin kawai so yake su gaisa da Abban tun da gari ɗaya suke.
To, ni dai na gaya miki abin da ya gaya miki kenan, kuma ki kira Habib ki masa bayani.
To.
Gwara ki shirya ki tafi makaranta, lokacin makaranta ya yi. Yanzu jiya baki assignment ɗin ba sai yanzu.
Yanzu zan ƙarasa.
Ya. Amma alaikum salam. Lafiya lau.
Ya na ganka kai kaɗai, ina matar gidan?
Haba, haba Ibrahim. Wannan wace iriyar rayuwa ce da safe wannan sanyin safiya ka doko sammako haka dududu ƙarfe nawa?
Ah, kamar ya na yau sammako. To shikenan baran zo in duba kuke ba?
Kaga, ni ba zan ɓoye maka, bari in fito ma a mutum kawai dai ka zo saboda ita ba saboda mu ba.
To ai ko ita na zo duba yanzu dai kai na tara ana. Wai ina ma take ne?
Tana bacci, bata tashi ba.
Tana bacci. Mun yi waya fa.
Kun yi waya?
Har ka zo kenan.
Amarya, wallahi na zo. Lafiya ƙalau. Fatan dai lafiya ƙalau kika tashi.
Lafiya ƙalau, ya kake? To masha Allah.
Ah to masha Allah, masha Allah. Kin san me za yi? Ban karya ba, kuma yunwa nake ji. Saboda haka shiga zaki ki mana abin karya, amma fa ina son shayi.
Ai kuwa ka yi sa'a, abokinka ya kawo komai. Har da biredi.
Kaga, ni fa da Allah babu wani shayi da zan sha. Ni ba zan sha wani shayi ba.
To kai me zaka ci?
Kawai indomi da kwai nake so in ci.
Ai kuwa babu kwai.
Zan nemo.
To shikenan, ka nemo sai na kama.
Iyaka suna mini iyaka da ni da rayuwata. Allah masanin yau da gobe ya za ta kasance. Ni dai na bi Allah, na bi manzan Allah. Ni'imar duniya ba za ta san kauce hanya ba. Wayo kasuwanci hanyar abinci ni da iyalina.
Ibrahim, ya haka?
Kamar yaya haka?
Gaskiya ban ji daɗin abin da aka yi min ba. Akan me kuma za ku zauna ku ta cin abinci, ni kuma ba za ku jira ni ba?
Kai fa kace baka shan shayi.
To.
To yanzu fi sabilillahi haka za a yi rayuwar nan, ni kuma ba za a dafa min indomin ba?
Ha ba, tun da yanzu ka kawo sai in tashi in dafa ma, minti nawa ne sai ka ci wanda i kwana da yunwa.
Gaya mai dai.
Eh, da yunwa na kwana mana, tunda ban samu abin da nake so ba.
Haba, haba Mudassir. Ya kake so ka ta yi da kanta ne? Eh?
Kamar yadda nake gaya maka.
Sai kuke ta raba kanta gida biyu, ka bari mana ka yi haƙuri, idan muka gama sai ta je ta dafa ma abin da kake
Eh, ta raba kanta gida biyu, ta raba, naji.
Ni wallahi yanzu gaba ɗaya duk abu kaɗan sai ya fara masifa, na rasa me ke
Eh, kawai haka nake, na canza rayuwa, haka nake.
Duk abu kaɗan sai ya fara masifa, na rasa me ke damunsa.
Eh, na canza, za dole in yi masifa kuma dole a bi ni yanda nake so.
Shikenan mutum kullum ya ta masifa, haka ake rayuwa kullum.
Haka rayuwa ta take, na canza rayuwa.
Duk idan ya aure zai daina wannan masifar.
Ko na yi auren haka zan ci gaba.
To shi ai kai auren zamu gane.
Ka saki kowa ka kama buwaye, dan shi ne bai da iyaka.
Ni damuwa ta yanzu ya san na san shi ne.
Ni ma gaskiya na so a ce haka. To amma kaga abin da Abba ya ce, wai sai na gama secondary school.
Amma dai ban ji daɗi ba. Na so a ce ya bani dama mun gana. Ai ba wani abu ne, bai wuce dai kawai ya san da gaske nake yi ba.
To ai za ka iya zuwa kawai ka je ka same shi, tunda kuna gari ɗaya.
To ai ni ban san shi ba. Kuma ban san inda zan same shi ba.
Sa, wallahi ya ci a ce ka san shi, don ku hamshakin ɗan kasuwa ne.
To yaya sunan shi?
Sunan shi Alhaji.
Ke! Me ke nan?
Na je break ne.
Go back to your class.
Suna mini iyaka da ni da rayuwata. Allah masanin yau da gobe ya zata.
Ki faɗa masa ya zo ya same ni ƙarfe 2 na rana, saboda zan fita ƙarfe 3.
Na bi manzan Allah.
Shikenan, za ki iya tafiya.
To Daddy.
Ko akwai wani abu ne?
Daddy, babu komai.
Wayo kasuwanci na.
Shikenan.
Na gode.
Ni da iyalina ba zan ɓata komai ba. Da ni da rayuwata. Allah masanin yau da gobe ya za ta kasance. Ni dai na bi Allah, na bi manzan Allah. Ni'imar duniya ba za ta san kauce hanya ba. Wayo kasuwanci na, hanyar abinci na, ni da iyalina ba zan ɓata komai ba.
Yauwa, Yau sannu.
Barka da zuwa.
Akwai mai abarba zai zo. Ka ɗauki 15,000 ka bashi. Domin in na tafi yanzu ba zan dawo ba gaskiya, ina tunanin sai gobe tunda da yamma akwai inda zan je.
To ba damuwa oga.
Yauwa, akwai mai apple, na riga na gaya masa ba ma buƙata. Saboda ya yi tsada, kaga dai mutane ba sa iya siya. Ka fahimta? Suna ma gaya masa ba sai ya kawo. Yauwa, bari in je ko?
Allah ya tsare.
A kula fa.
To ba damuwa. Allah ya tsare. A dawo lafiya yauwa.
Rayuwar mai da ke nake tunawa soyayya ce.
Iyaka ba wanda zai min da ke alkhairi ce.
Alhaji Sunusi kenan. To banda abinka ai ka sani ba daga nan ba. Wa alaikum salam. Wato abin da na gaya ma ɗin nan dai shi za a yi. Yawwa. To kaga ka bari ko za mu haɗu da kai inda muka yi za mu haɗu ɗin nan. Eh. Na gode.
Ina wuni Alhaji?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ya dai Falmata?
Eh, lafiya lau. Dama ina so in ce maka zan je gida ne.
Wani abin ne ya faru?
Lafiya lau, kawai ina so in je in duba su, kwana 2 ban je ba.
Gaskiya ne. To kamar yaushe kike so za ki tafi kenan?
Kamar Laraba haka, saboda shine ranar kasuwa. Ke so in je.
To shikenan. Ba matsala.
Amin, na gode. Assalamu alaikum. Anta Abida, sannu da hutawa. Yawa.
Yawwa Falmata, kin gaya mishi?
Eh, na gaya mishi, ya ce Allah ya kai mu.
To alhamdulillah. Ko dai in shirya in bi ki mu tafi tare.
Ki shirya mu je mana, dama ai baki taɓa zuwa garin mu ba, kullum sai dai ki sa lokaci baki samu dama ba.
Akwai wasu abubuwa da nake so su lafa, shi yasa ma ba zan bi ki ba.
To Allah ya lafan mana da su.
Amin.
Bari in je in ta shirye-shiryen zuwan baƙo.
A'a.
Eh.
Kina ji Falmata?
Eh.
Kar ki dafa komai. Kin san idan ya zo ba lallai ya ci komai ba, kuma kin ga zai zame mana asara ko?
Ai hakan ba zai hana ai komai ba Anta Abida, kuma insha Allahu zai zo, kuma zuwan zai yi daɗi.
Shikenan, ba matsala, je ki.
Bari in je in yi.
Ƙarfe 2 fa ice zai zo, amma gashi biyan har ya gota kuma shiru. Wala matsalan gidansu kenan, ba network, ai ta kira. Ki shiga.
Kasance ni dai na bi Allah, na bi manzan Allah. Ni'imar duniya ba za ta san kauce hanya ba. Wayo kasuwanci na, hanyar abinci.
Ban gane ke za ki je ba.
Ko ba zai sake zuwa ba ni zan je ai. Bare ma bai ce haka ba.
Sai da kika haɗu da shi ne za ki fara zuwa hutu Kano?
Eh mana, zan je. Zan je hutu.
Ƙarfin zuwan dai yanzu saboda shi ne.
A'a malama, ba sai da na da shi zan je hutu Kano ba. Kin dai san Kano gida ce dama, ko da shi ko ba shi zan je, amma dai ina son ganin sa.
Da me yasa biki san da zuwa hutun ba?
Eh, to sai aka yi yaya.
Oh, sai Allah ya ba da sa'a.
Ƴan rainin wayo kawai, amin.
A gurguje ba tare da ɓata lokaci ba. Dukanmu dangi ɗaya ne. Mukan zama irin wannan in ya taso akan harkokin kasuwancinmu domin mu tattauna kafin ya zama gama gari. Mu yi zama na gama gari. Saboda haka wannan maƙasudin zaman nan namu, mun zauna ne domin mu tattauna akan tafiyar jagoranmu, wato Alhaji Tanko.
Gaskiya ne.
Ai nasara mu a jinin mu take. Kawai abin da ya sa na tara ku a nan mu yi wannan maganar shine saboda in jaddada muku wannan tazarcen nawa. Kuma duk wanda zai kawo mana matsala a cikin wannan abu, mu san yadda za a yi mu toshe ramukan da zai zama haka.
Wannan gaskiya ne. Amma babban matsalar mu ita ce Alhaji Maina. Saboda a yanzu ma na fuskanci ya nuna kansa. Kuma kuna da sanin cewa irin gwagwarmayar da muka sha a wancan lokacin. Kafin mu yi nasara sai da muka yi ƙoƙari muka ja shi, muka kai shi har taɓo. Sannan muka samu nasara. To don haka yanzu ma ya nuna kansa. Dole ne mu tashi tsaye mu yaƙe shi kamar yadda ya shirya yake so ya yaƙe mu. Ya kamata mu kawo ƙarshensa.
Ni ba na jin tashi saboda dalilai na suna da yawa. Wancan karan mun bi hanyoyi da dama muka yi nasara. Wannan lokacin ma hakan za ta kasance, duk da ba mu san shari irin nasa ba. Za mu yi iyayenmu domin mu ga mun kawo mun kai kuma gaci.
Haka ne. Kun san zaɓen bana ba irin na bara da ya wuce ba. Yana da jama'a, amma mun san dai duk yanda za mu yi mu daƙile duk irin wayannan abubuwan insha Allah. Sai dai inda gizon yake saƙar ba daga nan take ba. Yaron nan Habibu shine da
Ya Hujjaj, Habibu me? Da can me yayi ballantana yanzu. Ai ni ma na lissafawa da shi. Me zai iya? Me zai yi? Alhaji kawai mu daina magana wannan ƙaramin yaron.
Amma fa kar ka manta cewa yana da jama'a kuma mutane zai iya jan ra'ayinsu saboda shi mutum ne mai mutane kuma yana da mutanen da zai iya janyowa saboda yawansu.
Kwarai kuwa.
Kuma ka san tsakaninmu da shi ba a ga maciji.
Haka ne.
A babu ga maciji, to a sare kan macijin mana gaba ɗaya ma a huta.
Kawai.
Alai Sammani nan haɗa shi da shi. Mu haɗa shi da Alhaji Sammani.
Shi kenan.
Kullum dai magana ke. Ku bar shi. Za mu kashe shi da ransa. Ku dai bani da shi, na san yadda zai.
Shi kenan.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam, barkan ku da zuwa. Gyara wa kawo? A ba gyara muka kawo ba, da Allah muna son mu ga ugan kan. Oga Dogo? Eh, Oga Dogo. Ga shi.
Ke yan banda abinki ma kwana biyu na kira ki a waya ma ba ki ɗaga, ban san me yasa.
Kai wallahi Safiyan, gaba ɗaya ka fiye ƙorafi. Ka kira ni a waya ban ɗauka ba, bana kusa da wayana. In ka kira ni ma me za ka bani wai?
In ban da abinki ni ko nake da abin da zan baki. In ba dai ina da abin da zan baki ba zan dinga ɓata lokaci na sai kin kira ni.
Ko sai na kira ki?
Ni fa ban iya soyayya ba ne.
To, ai shi yasa na ce miki ba kya ɗaukan wayan nawa da ni da ki ina tunanin ina da yadda za in koya miki soyayya dan ni na san yadda za mu yi soyayya da ke.
Soyayya. Ni ban iya soyayya ba.
To ita soyayya ai haƙuri ake, lokaci kuma samun shi ake a hankali, amma kin san lokaci na ne baki da shi, amma kina da lokacin wanda ke kulawa.
Ni na faɗa maka?
To ai ba sai kin faɗa min ba, babu yadda za a ce kamar ki baki da samarin da ke kulawa, kawai nawa ne dai baki da lokaci.
Kar ka ɓata lokacinka wurin gano lamarin wani. Ka ɓata lokacinka wurin gano lamarinka da gyara shi.
To abin da ya dame ni ne dai zan ɓata lokacin akan shi, kuma na yi alƙawari in dai ina raye duk yadda zan yi in samu zuciyarki zan yi ƙoƙari kuma zan jure.
Ni fa na ce.
A'a. Safiyan, kai da mutumiyar ne? Kana nan kenan. Kai da mutumiyar kuna tattaunawa.
Wannan mara kirkin ce mana mama. Ai wallahi muna tare da mama Habiba ba ta da kirki gaskiya. Kawai dai ina dai kula ta ne saboda ke kuma ina zuwa in gaishe ki, amma ba dai ita nake zuwa ba.
To, kana dai zuwa don Habiba Safiyan, ba don ni dai kake zuwa ba.
Habiba mama da bata da kirki bata neman mutane, duk inda mutane suke ba za ta zo, irin wayan nan mata zamani ba za ta kira ka ba.
Mama, shi fa Safiyanu kullum shi ne mai kirki, ni ba ni da kirki.
To kina da kirkin ne? Sai ki faɗa in kina da shi.
Hello?
Abida.
Na'am. Ka kusa ƙarasuwa ne?
Insha Allah.
To shikenan sai ka zo. Sai ka zo, Allah ya kawo ka lafiya.
Na gode.
Thank you, ka kula da kanka.
Ke ma ki kula mun da kanki.
Thank you, bye bye.
Na gode.
Wa alaikum salam.
Daddy, san da hutawa.
Yawwa.
Mun yi waya da shi ya ce yana kan hanya, gashi nan ƙarasowa.
To ina jiransa. Allah ya kawo shi.
Thank you, Daddy.
Iyaka, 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 suna mini iyaka da ni da rayuwata. Allah masanin yau da gobe ya zata kasance.
Anty Abida.
Ni dai na bi Allah, na bi manzan Allah. Ni'imar duniya ba za ta san kauce hanya ba.
Ai ni na gama komai tun ɗazu.
Ba ta abinci nake ba. Wallahi kin ka Falmata gaba na faɗuwa yake, jikina gaba ɗaya rawa yake yi. Ni wallahi ganin nake kamar akwai abin da zai faru.
Kin ga ki kwantar da hankalinki, insha Allah babu abin da zai faru, zai zo ya tafi, komai zai je yanda muke so.
Falmata baiwar Allah,